Sako zuwa ga Bello Turji. Bello Turji, kai wa Allah, kai wa Annabi, kai wa Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk da dama kai ka daɗe da kaucewa hanyar su don kutumar ubanka. Amma muna mai roƙonka dan Allah dan Annabi, ka ce wa yaranka su taimaka su saki wannan tsohuwa. Ku duba darajar furfura, ku duba darajar dattijantaka. Mu in ya so in kun dawo da ita, in ma raran za ku ɗauke mu dan kutumar ubansa da kuka ɗauke ba zai dame mu ba. Amma dan Allah dai ita dai ku taimaka ku agaza ku sako ta, ku duba darajar dattijantaka da darajar furfura. Allah ya sa mu dace. Allah ya fito da mama lafiya.
Wannan kenan. A yayin da ake ci gaba da nuna alhinin ɗauke mahaifiyar fitaccen mawaƙin siyasar nan wato Dauda Kahutu Rarara, har yanzu dai matasa na ci gaba da wallafe-wallafe tare da kiraye-kiraye ga 'yan bindiga waɗanda suka sace wannan tsohuwa, kamar yadda kuka ji daga bakin wannan matashi inda yake roƙon 'yan bindigar su duba Allah su sako wannan tsohuwa. Sannan ya ƙara da cewa da Dauda Kahutu Rarara aka ɗauke da babu abin da zai sha musu kai ko kuma ya dame su. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan batu. Shin kuna ganin idan da a ce Rarara aka ɗauke aka bar mahaifiyarsa, al'umma za su nuna rashin ko kuma takaicinsa a kai, ko kuma ba za su nuna ba? A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka kuɓutar da wannan baiwar Allah, ka dawo da ita cikin iyalanta cikin aminci. Su kuma waɗanda suka aikata wannan mummunar aika-aikar, Ubangiji Allah ka tona musu asiri, ka kawo mana ƙarshen su a ƙasar mu baki ɗaya. Ubangiji Allah ka ba mu zaman lafiya, ka ba mu shugabanni na gari, ka haɗa kawunan mu, amin summa amin. Idan wannan shine karanku na farko, muna roƙo da ku danna mana subscribe domin samun bidiyoyinmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Idan kuma an daɗe da yi mana subscribe, muna roƙo da ku danna like.